Mamaki. Hatta ata bi suki, har ya zo kasuwa, wa akhraja ma inda ku, ya fitar da abin da yake wurin shi min dirahim, na daga kuɗin wannan. In ga an ce dirham, kuɗi na azurfa kenan. Yuridu da'ama, yana nufin ya sayi abinci. Ya ba da wannan kuɗin, ya ce a ban abinci. Qalu lahu, he masu sai da abinci suka ce: "Min aina laka hadhihi dirahim? Ina ka samu wannan kuɗi?" Kala, ya ce: "Min baita abi, daga gidan babana." Tunda su a lokacin da za su fito, kowa a gidansa ya ɗauko kuɗi ya taho da shi. Ƙalu, he wannan masu sai da abinci suka ce mai: "Mata, yaushe ka ɗauko kuɗin?" Kala, he ce: "Bil amsi," ya ce jiya. Ƙalu la, he suka ce: "A ba haka ba ne, la annaka wajatta kanza, tana yiwa kai taska ce ka tono ta mutanen da a gidan nan. Kala la, ya ce in ba taska ba ce. Ƙalu, he suka ce: "Aina wajatta hazar dirahim? Aina ka samu wannan kuɗi?" Kala, ya ce: "Hallau min baita abi dai, daga gidan babana." Sai suka ce mai: "To hazihi dirahim, kaga wannan kuɗin da ka kawo, faqad fuqidat min su salasan salasu mi'atin, babu su a tun nan da shekara 300 aka fasa amfani da su." Wa akazuhu, da suka yi hira suka gano yadda abin yake ne, suka ɗauki wannan mutum, wa zahabu bihi ila malik, sai suka tafi da shi wajen wannan sarki. Fa sa'ala wal malik, sai sarkin wannan ya tambaye shi an amrihi, akan al'amarin shi. Fa aka bar hu, he ba shi labari bi amri ahli kahfin, da al'amarin ahli kahf, su ne ma'abuta nan kogo. Shikenan, da ya ba shi labari ya ce: "Kaji kaji, sarki da kayano su shine ya kira mu zuwa, yana kira mutane ga bautar gumaka, mu ya kira mu, muka ce ba mun yarda ba, muka zo muka shiga wannan kogo." Kawai yana ba da labari, da ya lissafa sai aka samu wannan shekara 309 wannan. Shi kenan ya ce to, sai sarkin ya ce: "To yanzu abin da za a yi." Sai ya shirya dakaru, sai ya gode wa Allah, ya ce: "Na gode wa Allah, lalle Allah ya amshi addu'a ta da na roƙe shi ya nuna mun wata alama wadda take gaskanta alkiyama gaskiya ce." Da suka tahi suka je kusa da wannan kogo, kala lil malik, he shi wannan tamlika kenan ko, he cewa sarki: "Kifku na tsaya a anta waje shi, ka zo tare da runduna ta yaƙi, li'anni karajtu hadini, ɗaya na fita daga nan daga wurinsu. Fa iza raja'atu ma'i jayshin, yayin da suka ga na dawo da wata runduna ta yaƙi, he su ɗimauta su ga kamar ni ma kamo ni ne aka yi aka masa rai. Ya ce: "Bari in je wurinsu in dawo in ba su labari." Shikenan, falan ma da kala alal lokacin da ya shiga wajen wannan mutanen waliyai, wa aka bara umar kabara, he ya ba su labarin abin da ya faru. Ya ce: "Kun ga hazan amma a nan ba shekara 300 yanzu ga shi ma sarki musulmi ne yake mulki a nan, ga nan yana waje, mun taho tare da shi, shi ma na so. Kalu, sai suka ce: "Ya rabbana, ya ubangijinmu, ko zina ilai, ka ɗauki ranmu mai damu zuwa gare ka. Ban mu buƙatar komi Allah, yanzu kawai mutuwa muke so. Saboda mi la nata da nas bi shay'in min ahwali hadhihi dunya, dan kan mu huta mu ɗauki dauɗa ta halin wannan duniyar ta yanzu." Fa matu kullum, dukan sai suka mutanen atake. Wata akara rujuihi ila al-malik, he komawar shi ta jinkirta zuwa sarki. Sarki da dakaru suna tsaye suna ta jira, suka ga shiru, suka ce kai. Fa da kalal maliku, he sarki ya shiga, fa waje da hum amwatan, ya same su duka sun mutu. To sarkin wannan ya ce: "To kowane ɗayansu zan sa a kera mashi sanduki na zinariya, in saka shi a ciki a binne shi." Falan ma ja al-lailu, lokacin da dare ya zo, ra'ahum fil manami, he ya gansu a cikin barci. Qalu lahu, he suka ce: "La taj'alna la sanadiqa min zahab, kada ka sanya a kera wani sandukai na zinariya ka sa mu a ciki. A mu bin mu buƙatar wannan, kawai mu da ƙasa aka halicce mu, kuma mun raya akan ƙasa, kuma za mu koma zuwa ƙasa. Itrukuna bi halina, ka bar mu a halin da muke ciki. Wada bana bil ardi, Kanu sun kasance saba'atan, su bakwai ne, saminuhum kalbuhum, karansu shine na takwas ɗinsu, kama nassa alaihi alquran, kamar yadda alqur'ani ya kwaɗi a nassi. Wa hadhihi alqissa, wannan kissa kana ta kasance min makanunati ulumul mutaqaddimina, daga tabbatattun ilimai na magabata. La alamu, ba wanda ya san wannan kissa illa qalil, dai wasu ɗan kaɗan ne suka santa. To su Yahudawa sai suka yi tsammanin sun iya ƙure manzan Allah in suka tambaye shi akan wannan kissa. Shikenan suka tambaye shi akan kissai ahadul Ashabul Kahfi. Dan haka sai aka ce mai: atazunnu anna qissata Ashabul Kahfi huwa aqrabu ayatina? Kana zaton kissa Ashabul Kahfi tana daga ayoyinmu wanda suke algariba, bakin abubuwa? Ai Allah ya saba nuna mu'ujizozi da karamomi na waliyai. Shikenan faƙalu, sai suka ce ko rabbana, Ubangijin, atina, ka bamu, min ladunka, daga wajen ka, rahmatar, rahama, wahayi ilana, Allah ka yi gyara a gare mu, min amrina, daga al'amarin mu, rashada, shari'a. Na'am.
وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
To shine aka ce Qur'ani ya ce fadarabna ala azani, sai muka sanya a bisa kunnuwansu, muka sa musu suka yi barci. Su wannan Ashabul Kahfi kenan. Fil kahfi, a cikin wannan kogi, sinina adadan, wasu shekaru wanda suke kididdigaggu, su ne shekara 300. To.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا
Allah subhanahu wa ta'ala ce sun ba'asnahum, he muka tado su, lina alama, dan mu yi sani ilimi na mushahada, ayyul hizbaini, wa jama'a ne ahase mafi kiyayewa, lima labisu, ga zaman da su Ashabul Kahf suka yi a mada, a mutukar wannan zamani da suka yi zama.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce na hannu mu na kusu, mun karanta alaika, a gare ka annabi Muhammadu, na ba'ahum, labarin Ashabul Kahfi, bil haqqi, da gaskiya. A innahum fityatun, su wasu samari ne, aminu bi rabbihim, da suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum hudan, sai muka ƙara musu shiriya, su wannan muka ƙarfafa su, warabatna, he muka ƙarfafa, ala qulubihim, a bisa zukatansu.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Na'am. Warabatna, he muka ɗaure, muka ƙarfafa kenan, ala qulubihim, a bisa zukatansu, faɗa ta gaskiya. Iza qamu, lokacin da suka tsaya a gaban wannan sarki, faƙalu, suka ce rabbuna, Ubangijinmu shine rabbus samawati wal ardi, ubangijin samai da ƙasa. Lan nad'uwa, ba za mu bautawa wani ba, min dunihi, koma da bayan Allah, ilahan, wani abun bauta daban. In muka yi haka, laqad haqiqa qulna, mun faɗa, izan, a wannan lokaci, idan muka kira wani Allah ba Allah ba, to mun yi faɗa wadda take shaɗaɗan, ta ƙetare iyaka, ta huce gona da iri. Sun karɓawa wannan sarki da wannan kalma, ita ce wato na hannu rabbina akbar, mu Ubangijinmu shine mafi girma, ba za mu bauta wa wani shi ba. Manzo Allah ya ce afdalul jihad, mafi fitin jihadi, kalmatul haqqi, ita ce kalma ta gaskiya, inda sultanin ja'ir, a wajen ja'irin sarki. Da annal Mujahid, dan shi mai jihadi, bainal khawfi war raja, cikin tsorata ne da ƙauna, imma an ya mutu, ko ya mutu, aw yuslim, ko ya tsira. Wa amma man waqafa baina yaday malik, duk wanda ya tsaya a gaban wani shugaba ja'irin ja'iri wanda la yaqbalu al-haqqa, baya karɓar gaskiya, wa huwa wajibuhu bil haqqi, kuma yana fuskantar shi da gaskiya, to haza nan min gairi shakkin, ba wani kwankwanto, ya mutu, sarkin wannan kashe shi zai ya mutu.
To shi yasa fa haza ashaddu min al-jihad, faɗin kalma ta gaskiya a gaban azzalumin shugaba ta ita ce mafi tsanani daga jihadi. Da anna kawfahu, dan tsoron shi, ashaddu min kawfil jihad, shine mafi tsanani daga wato tsoro na yaki.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Ha'ula'i.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Ha'ula'i, waɗannan ƙaumun takazu, mutanenmu ne wanda suka riƙa min dunihi, koma da bayan Allah, ba Allah ba, alihatan, wasu alloli. Laula ya tuna alaihim, me yasa ba su zo ba a kansu akan bautar da suke yi, bisultanin, da wata hujja, bayyanin bayyananniya? Na ai ba su da ita. Fa manazlamu, babu wani ɗaya mafi zalunci mimman iftara ala Allahi kaziba, daga wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana ta ga Allah, shine wa Allah kishiya.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Wa iz tazaltumuhum, lokacin da kuka ƙaurace musu, wa ma abuduna, da abin da suke bautawa, a wanda yake wa ma abuduna illa Allah, su ba kowa ba ne suke bautawa sai Allah, su Ashabul Kahfi. Fa au ila kafi, he suka taro ya zuwa wannan kogi, ma'ana farkon hijirarsu suka je wajen wannan kogi, ku je kenan ku shiga cikin wannan kogo. Suka je suka shiga wannan kogo. To yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, ubangijinku zai watsa a gare ku daga rahamar shi, lulluɓe ku da ita. Wa yuhayyi lakum, ya yi tanadi a gare ku, min amrikum, daga al'amarin ku, marfika, Allah zai saman muku sauƙi, wato na daga abinci. To kaga ku haka aka yi, da suka je suka shiga, gaji kissa da aka ba da ai da shekarun da suka yi ko? To mu je.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Wata shamsa, sai kaga ita kanta rana, iza ɗal'at, yayin da ta hudo, ta zawar an kafi, sai ta karkata daga wannan kogon da suke ciki. Bar ta biyarwa ta kanshi, za ta nemi ni ɓangaren dama. Wa iza garabat, kuma lokacin da rana za ta fada, za ta faɗa kenan ko? To ta ƙari duhu shikenan, sai ta bar su hannu, za ta shima da ɓangaren hagu. Can in za ta fito, sai ta kauce ta koma ɓangaren dama. In za ta faɗa, sai ta kauce ta bi ta ɓangaren hagu. Bar ta bi ta kansu, saboda karamar da suka samu. Lalle wannan rana, anna shamsa ma ɗala fawqal gari, ba ta taɓa ba fitowa saman wannan kogo da suke ciki. Muddati iqamatihim, mutuƙar zaman su, bal tamil yaminan wa shimala, tana kaucewa ne dama da hagu. Liyalla asibuhum harra shamsi, dan saboda kar kuna rana ya same su, karamata min Allah Tabaraka wa ta'ala, dan girmama daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wahum, su kuma, fi fajwatin minhu, suna cikin farfajiyar shi wannan kogo. Zalikal mazkur, wannan abin da aka ambata, min ayatin Allah, yana daga ayoyi na Allah, dalilai na kudurar shi. Wa man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirye da shi, fa huwa al-muhtadi, shine mai shiryuwa. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa khaliqun, shine mai halitta, kuma huwa khaliqul hidaya, shine wanda ya halicci shiriya. Al'aya, wannan aya tana nuni akan haka kenan. La tahdi ahadan, innamal muhtadi, baka da ikon ka shiryar da wani ɗaya. Al-muhtadi, mai shiryarwa, huwa man hadahu Allah, shine wanda Allah ya shiryar da shi. Wa man yudlil, duk wanda ya bata, falan tajida lahu Ba za ka samu ba gare shi waliyan wani masoyi murshida wanda zai shiryar da shi, wanda Allah ya yi nihin fatar da shi to babu wani da zai iya shiryar da shi.
ولن تجد له وليا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
To kana ji ma wa tahsibuhum aiqaza, he kai zatan in ka gansa he kai zatan suna barci. Wa hum ruqudun, su kuma barci suke. Allah ya ce wa nuqallibuhum zata yamini, muna juya su ɓangaren dama, wa zata shima, kuma mu juya su ɓangaren hagu. Kadiba a haka hadisi ya faɗi, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Bawana ba zai gushe ba yana kusata ta da na he na so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi, he in zama jin shi da yake ji da shi, wa basaruhu allati yabsir biha, he in zama ganin shi da yake gani da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, he in zama ƙahon shi da yake tafiya da ita, wa yadahu allati yabtishu biha, he in zama hannun shi da yake damka da ita. To kaga su wannan he Allah ya jibincin lamarin su, ya ce mu ni nike juya su dama da hagu, kuma ga karansu ya shimfiɗa zira'in shi bil wasiti a nan wato farfajiyar shi wannan kogon. Wa kanu in ƙalahu a in suka juya shi ma karan ya juya a cikin barcin. To kaga wannan he suka kasance daga waliyan Allah waɗanda Allah yake so daga su har karan su. Law talata alaihim, da za ka yi hange a gare su, lawallaita minhum, da ka juya daga barin su firaran kana mai gudu, wala mulita minhum ruqba, da ka cika daga ganin wannan nasu da tsoro, saboda tsananin abin da Allah ya jefa musu na kwarjini, kai Allah ya sa musu kwarjini na hasken wilaya. Wa kazalika.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kazalika, kamar haka ne da yanda muka aikata. Ba asnahum, he muka tado su daga wannan barcin nasu. Da ya tasa'alu bainahum, dan su yi tambaya tsakanin su yaushe ne zaman su a wurin. Qala qa'ilun minhum, sai wani mai faɗa daga cikin su ya ce kam labistum, nawa ne kuka zamna a nan? Qalu labisna yawma, sai suka ce mun zamna ne wuni guda, aw ba'da yawmin, ko kuma shashin wuni, kamar yadda aka wuce a baya. Saboda lokacin da suka shiga wannan kogo, to lokacin da rana ne ta fito, kuma sai aka tada su a lokacin faɗuwar rana. To sai suka yi zaton annahu gurubi yawmin dukuli, sai suka yi zaton wannan ranar da suka shiga kan ta fito, ji suke ira ita ce ta fito kuma ranar ita ce za ta faɗa. Kalu, sai suka ce rabbukum, Ubangijinku, a'lamu, shine mafi sani, bima labistum, da zaman da kuka yi. Amma fa ba su ahadakum, ku aika ɗayan ku biwarikikum, da kuɗin ku wannan, ilal Madinati, zuwa gari. Ana ce ita garin a yanzu ana ce mata Tartus. Kanu ya na laha Afsus. A wancan zamanin ana ce mata Afsus ne. Amma yanzu bil arabiyyati, da larabci ana cewa garin Tartus. Fal yanzu sai ya diba ayyuha azka aman.
Wacce canta ne mafi tsarkaka abinci? A je a dibo abinci wanda yake tsarkakakke a kawo. Falyatikum bi rizqin minhu, ya zo muku da abinci shi wanda kuka aika daga gare shi. Amma fa wal yatalattaf, in zai tafi ya yi sannu, ya yi ɗanɗan ya tafi. Wala yush'iranna bikum ahadan, kada wani ɗaya ya yi sani da cewa kuna nan, saboda kan wannan sarki ya sa a zo a kama su, ba su san ba tuni lokacin sarkin ya wuce. Eh, su dai tauhidinsu suke so su kiyaye.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Innahum in yazhabu alaikum, wato shi wannan sarki da mutanen shi in suka rabauta da ku suka gan ku kenan, yarjumukum, suna iya kama ku su jajjefe ku, aw idukum, ko kuma su maida ku fi millatihim, cikin addinin su. A'a, ai sarki tuni da shekara 300 ya wuce. Eh, shine in ba ku bauta wa gumaka kenan, ku yi san ya yi san in zai tafi. Walan tuflihu izan abada, in kuma kuka koma cikin addinin wannan sarki, ok, to yayi kenan, ba za ku rabauta ba har abada in kuka koma cikin wannan addini da shi. Na'am.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربكم أعلم بهم.
A sallama ka ce wani zai gabatar da kaza. Eh,
قال الذين غلبوا على أمرهم
ba a sallama a ce an ƙare.
لنتخذن عليهم مسجدا.
A riƙa ɗauka. Eh, a riƙa ɗauka. A haka za kalamu auliya Allah, haka zancen masoyan Allah yake. Ahlul kahfi,